Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 165. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A hankali Mami ta lamshe idanuwanta da ke tsaye kyam suna kallon zanen haɗaɗɗen POP ɗin ɗakin ta. Tamkar ana tariyar fim tunaninta ya fara komawa baya-baya. Har ya tsaya cak a inda take buƙatar ganinsa. Inda nake ce muku masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a tunanin Mami na waccan ranar daidai inda Junaid ke a matsayin malamin su. Nan ne muka dakata mu ma a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Matuƙar gundura da halayyar Uncle Junaid 'yan ajin sun yi. Don haka suka gangamin kai ƙararsa wajen firinsifal. Sai dai maimakon su ciyo nasara, ɗan karen duka suka ciyo. Wannan abu da aka yi musu ya ƙona ransu matuƙa. Da haka manyan 'yan iskan cikinsu irin su Kamila da ire-iren ƙawayenta da samarin da suka harhaɗa mitin a wajen makaranta domin maganin Uncle Junaid. Sai dai ba su samo hanyar da za su aiwatar da shirin nasu cikin sauƙi ba. Don sun amince ko da an gane su ne bayan aiwatar da aikin ba damuwarsu ba ce. Iyaka dai a ce za a kore su a daga makarantar. Sun haɗa tsawon kwanaki 3 suna neman hanyar da ta dace. Sai a ranar Alhamis ɗin ƙarshen sati wani a cikinsu ya samo mafita. Kamar yadda suka saba, bayan an tashi sun fito za su tafi gida suka wuce inda suke haɗa mitin ɗin nasu. Wanda ya samu mafitar ya zayyane musu komai. Babu wanda ya yi musu akan hakan, hakan ya yi musu 100%. Don kuwa ba su da wata hanya idan ba wata a cikin matan ta ƙulla soyayya da Uncle Junaid ɗin ba. Don haka a cikin su Kamila aka ce wace ce za ta yi. Da farko duk suka yi shiru, sai zuwa can wanda ya kawo shawarar ya ce, babu wadda za ta dace da wannan aikin sai Amila. Da yake haka suke kiran Kamila a lokacin. Don ita ce ke da innocent face da ba za ta tona ma kanta asiri ba. Kuma sai ya fi aminta da ita sosai. A nan ne wanda ke a matsayin saurayin Kamila ya ce bai yadda ba. Aka kaɗa dambu taliya ya ce bai fa yadda ba. Har abin ya so ya zame musu rikici, aka tashi baran-baran babu wata matsaya. Har aka dawo hutun ƙarshen mako babu daidaito. Satin ma ya kusan ƙarewa. Tsautsayi ya sa ranar Juma'a Uncle Junaid ya ba su assignment ya kuma tabbatar musu duk wanda bai yi ba zai sha mamaki. Ba ko su yi ɗin ba dan gadara. Ai kuwa ranar Monday ya amsa. Da yake shi ma muguntar ya shirya saboda ya tsani yaran dan ba su da kunya. A cikin ajin ya duba assignment ɗin nasu, yi amfani da period ɗinsa baki ɗaya. Ya kuma amshi na malamin da zai shigo next. Haka ya zage ƙwanji ya ci uban wanda ba su yi ba daga mazan har matan. Babu abin da ya dame shi da ƙanƙantar shekarunsu. Don a lokacin kaf ɗinsu ba su wuce shekara 15 ba. Sai da ya jigata su iya jigatawa da punishment. Musamman 'yan group ɗin su Kamila, sannan ya bar su. Tare da ba su suspension na sati 2. A cikin wannan suspension ɗin suka ƙulla yadda Kamila za ta shiga jikinsa don saurayinta ya amince. Ita ma kuma ta amince. Da haka sai ga sun dawo makaranta ranar da suspension ɗin ya ƙare, kowa da iyayensa. Sai dai Kamila ita ɗaya ta zo ta zabga ƙarya wai babanta ya yi tafiya shi da mamanta. Kakarta kuma ba ta da lafiya. A za a sake komar da ita cikin iyayen yaran, wani ya hana ya ce, ai ɗa na kowa ne, shi ya wakilci baban nata. Tunda har ta yi hankalin ta dawo ma ai alhamdulillahi. Wannan shi ne mafarin dawowarsu makaranta. Suka kuma nuna sun natsu saboda nasihar da aka yi musu iyaye da malamai. Idan Uncle Junaid ya shigo zaka ga sun bashi dukkanin hankalinsu. Duk aikin da ya bayar na aji ko na gida ba sa yin latti ko da ba su yi daidai ba. A haka Kamila ke saka wasiƙar soyayya a nata littafin wa Uncle Junaid. Bai taɓa nuna mata ya san tana yi ba. Duk da kuwa yana ganin wasiƙun kuma yana karantawa. Har sai da ya kammala hidimar ƙasarsa lokacin za su shiga SS2. Ba su san ya kusa gamawa ba sam. Ai kuwa sun yi baƙin ciki sosai, musamman Kamila. Dan a wannan gaɓar fa da gaske ita fa ta fara jin son Uncle Junaid ɗin ne. Ai kuwa haka ta rubuta masa wasiƙa mai ban tausayi ta bayar aka kai masa. Ta kuma tabbatar masa in har ya bar makarantar ita ma za ta bar ta kenan. A karo na farko da ya saka aka kira masa ita kenan. Ko ta je ta same sa a ƙasan bishiya da yake zaune tana duƙawa gabansa, sai ta fara kuka. Tsayawa kawai yana kallon ta na tsawon lokaci.
Kafin zuwa can ya kira cikakken sunanta. Kanta a ƙasa ya amsa mata, sa kiranta ya a karo na biyu. Yanzu kam sai ta ɗago tana kallonsa. Shi ma kallon nata yake a cikin ido, sai kuma ya ga soyayyar da take masa. Sai murmushi tare da faɗin, "Kamila, shekarunki nawa?" "Shekara ta 15 da wata 7." Kallon ta ya sosai kana yi murmushi ya ce mata, "Me yasa kike so na?" Shiru ta na zuwa lokaci tana wasa da yatsun hannunta kafin a hankali ta ce masa, "Zan gaya maka gaskiya, amma don Allah kada ka yi amfani da hakan ka ce ba za ka so ni ba, ko kuma za ka hukunta ni, ko kuma za ka hukunta ‘yan uwana." Taron numfashin da ya ce mata, "Kar ki damu, ina sauraron ki. Na miki alƙawarin kuma ba zan yi komai ba. Idan kuma har na gamsu zan amsa soyayyarki." Cikin farin ciki matuƙa da jin kalaman nasa ta warware masa komai na shirin su. Ta kuma rantse masa ita son shi take yi a yanzu da gaske. Ko karatu ya ce ta bari to za ta bari su yi aure. Shi dariya ma ta bashi sosai. Shi yana shekara 24 a lokacin, ita tana 15 da wata 7 take maganar aure. Yau a gidansu ya ce ma aure yake so, ai mai bi ma sai an zane su tsaf. Da a ƙa'idar babansu sai ka gama karatu, ka yi hidimar ƙasa, ka fara aiki da kasuwa. Ka kuma cika shekara 30 cif a duniya sannan ake maka aure. Amma yayinsa biyu haka, kuma sun girme shi sosai. A yanzu hakan ma akwai mata biyu a tsakaninsu. Amma zai amshe ta don za ta yi masa amfani. Nan ya amshi soyayyarta, ya kuma ba ta ƙaramar waya ya ce ta ɓoye, zai yi magana da ita idan ta koma gida kafin ya samu lokaci ya zo gidansu. Ta yi murna da hakan, sai dai maganar zuwa gida ta tayar mata da hankali. Dan tana tsoron kar ya je gidansu ya ga ita ba 'yar kowa ba ce ya canza shawara. Wannan ba da waya ita ce tushen komai tsakaninta da Junaid. Daga nan kuma komai ya fara. Farawar da take tunanin ta kawo ta a wata gaɓar samun 'yancin da ci gaban rayuwar da shi ne sanadinta. Duk da dai ba a yi ta ta hanya mai kyau ba. Sai gashi komai na ƙoƙarin canzawa. Bayan da ta juya ma baya da yaƙini da yadda na ƙoƙarin komawa gabanta. Gaban nata ma a gaɓar da take ƙoƙarin tsayawa da ƙafafuwanta. A gidan Alhaji Usman Chalawa kuwa, Sabuwa gidansu da wuce tana kuka wiwi, nan take sanar da iyayensa abin da ke faruwa. Wai Chalawa ya sa 'yan sanda sun tafi da Nazifa da Yazid, wai su ne suke musu sata. Su ma zancen ya girgiza su, sai dai ba su ce mata komai ba. Hasali ma mahaifiyarsu ca ta ina ruwansu. Su je can su ƙarata ita da 'yar uwar tata. Yadda ba su tanka ba a baya ba, yanzu ma babu ruwansu. Baban kuwa cewa ya ta bar masa gida, idan ba haka ba zai ɓata mata rai. Haka ta baro gidan kuwa don suna tsoron mamansu ba ta da wasa. Yanzu ne ma da tsufa ya kama ta wasu abubuwan take kallo ta kau da kai. Amma jajirtacciyar uwa ce mai tsayayyen ra'ayi akan zuri'arta. Kawai dai koyaya sai ka samu fanɗararre a cikin 'ya'ya. To su kamar ma Sabuwar ce fanɗararriya. Dan Hajiya ya iyakar tijararta a gidan mijinta ne. Shi ma sai da aka yi mata kishiyoyi. Daga nan Hajiya Sabuwar police station ta wuce inda take tunanin an kai su Nazifa. Sai dai kai tsaye suka nuna mata ba ma su san da kes ɗin ba. Ta buƙaci ganin DPO, suka ce mata baya nan. Ta yi masa magana tana kuka da faɗin ai su ne suka je suka kama su, ya ce shi bai ma taɓa ganin ta ba sai yanzu. Wannan abu ya rikita ma Sabuwa hankali. Ta dinga rantsuwa da kuka tana cewa ta tabbatar da ƙofar Hamza ne. Shi koyi mursisi. Sauran 'yan uwansa ma suka goya masa baya, wai shi ba ma ya gari sai yanzu ya dawo. Neman haukata Sabuwa suka yi. Da haka ta ɗauki waya tana kiran mijinta, amma fin so 10 bai amsa ba. Sai zuciyarta ta sake dagulewa. Har wani bishi-bishi take gani sanda ta baro ofishin 'yan sandan. Dan tana matuƙar so da ƙaunar Nazif. Ko da ta iso gida bata samu mijin nata ba. Dan me ma aikinta ta ce mata ai tun da suka fita tare bai dawo ba. Wannan abu ya sake ƙona mata zuciya da ruhi. Sai kawai ta zauna a ƙasa a falo ta zuba uban tagumi. A lokacin da take nan take damuwa da halin da ‘yarta take ciki. A ɓangaren Maɓera shi yana can yana kai kawon lissafin yadda aikinsa zai tafi daidai. Don kuwa tafiya da Yazid da Nazifa Shigowar ɗan gidan Darma a harƙallar gabaki ɗaya ya gama kwaɓe masa shirinsa. Dole ya sake sabon lissafi gudun kar ya yi gaggawa, kada kuma ya yi garaje. Dan shi kaɗai ya san me yake gani a cikin idanuwan wannan hatsabibin yaron ɗan gidan Darma. Ya san barewa ba za ta yi gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Sannan wannan yaron shi ake kira da ɗan gado har ya zarta. Ba fa a banza ya ɓoye maganin Aliyu Darma na tsawon shekaru. Duk da a yanzu na gaba shirinsa shine ya bayyana a gabansa. Ai ba irin wannan yake shirin yi ba. Tun a ranar ɗaurin auren Yazid da Nazifa da ya ci karo da fuskar Darma da zaratan mazajen yaransa guda uku zagaye da shi. Nan take hankalinsa ya matuƙar tashi. Dan ya rasa ta ina alaƙar ta ƙulla a tsakanin Challawa da Darma. Dan a kaf sanin da ya musu na tsawon shekaru babu wata alaƙa. Sai ta business da ta ƙulli watannin da suka wuce. Wanda sarai ya san Challawa ya jima yana bibiya kafin ya samu hakan. Sai da ya zurfafa bincike ya gano amaryar Challawa ce igiyar zaren ƙulluwar alaƙar. Abin da bai taɓa zuwar masa lissafi ba kenan. Duk da kuwa yana biye da komai na rayuwar gidan Darma. An kuma ba shi ƙafa ne a dalilin komawar amaryar Challawa ƙauye da yaranta. Daga haka ya yi tunanin komai ya ƙare a ta ɓangaren ta. Kamar yadda ɗansa ya tabbatar masa, ashe ashe ba haka ba ne. Shigowar kira a wayarsa ya katse masa tunani, ya ciro wayar yana dubawa. Ɗansa ne kuma zuciyarsa. Ɗagawa ya tare da faɗin, "Son, ya ba, ya kake?" Yaron ya faɗa daga can. Maɓera ne ya yi gajeren tsaki tare da faɗin, "Ba na lafiya son, don wasa na ake shirin buɗe mu." Da sauri daga can ɓangaren yaron ya ce, "Ka yi wanne ɗan gangancin ne, hala bai san ka mallaki ɗan zaki ba." Maɓera ne cikin zuciyarsa yana jin takaici ya ce masa, "Tabbas bai sani ba, don cikin ƙwaryar kawai ya sani. Ainihin kalar zanenta ya ɓoye masa, musamman da ya kasance an bi ta da fenti." Daga can ɓangaren ɗan nasa ya kuma cewa, "Eh, ai ko lokaci ya yi da za a kankare fentin, domin ya san da ainihin ƙwaryar da ake kai masa niƙan tuwo." Murmushi Maɓera ya kana ya ce masa, "Kar ka damu, wannan aikina ne. Idan ina buƙatar shawara dama dole zan taɓo ka." Murmushi ɗan ya masa kana ya ce masa, "Eh haka ne ba, ni ma na kira ka ne akan mataccen. Ta saka bincike akan ni da kai. Yau kuma na tabbatar zuwa yanzu amsoshinta sun riske ta." Wata shegiyar dariya Maɓera ya kwashe da ita kafin ya ce, "Ah, me yasa baka gaya mun ba?" Tsaki yaron ya ja kana ya ce, "Saboda ba wani mai muhimmanci ba ne ba. Ai kai sarki ne, ba kowane tarkace ba ne ya kamata ya zo kunnenka ba eh." Maɓera ne ya murmushi cikin alfahari ya ce masa, "Allah ya maka albarka ɗan babansa. Yanzu ya ake ciki?" Ɗan ne ya gyara zamansa ya ce masa, "Eh, na san an ba ta daidai da abin da take buƙata. Dan ina son mu tafi step 2. Sannan yaron nan na gaji da ganinsa yana yawo a kan ƙafafuwansa Ra'is a cikin kujerar guragu. Eh, ya kamata shi ma ya karɓi nasa hisabin. Amma kafin haka ina son shi ma na ɗan tatse sa kuɗaɗe akan bidiyon da na taɓa ɗauka shi da tsuntsuwarsa." Daga can baban nasa ya ce, Maɓera ne ya tari numfashinsa ya ce masa, "Ka yi komai ba komai ba ɗan babansa. Sai dai ni ma fa ya shigo tawagata a wannan tsarin." Da sauri yaron Maɓera ya ce masa, "What? Ba? Eh eh, Darma ɗin?" Maɓera ne ya gyara tsayuwarsa sosai kana ya ce, "Tabbas yaro na, yanzu haka na san ya iso Abuja. Na shafa a cewa yanzu surukin Challawa ne yana auren agolarsa." Yaron Maɓera ne ya ce, "Ba? Eh, ba na gaya maka yaron nan ƙwallon shege ba ne, kana ganin ba zai kai ubansa ba? Na rantse maka, duk gidan Darma babu hatsabibi irinsa. Ka san yanzu haka akwai wasa a tsakaninsa da Sanato Bukar Kaugama? Yanzu haka suna akan shiri a kansa su ma. Shi yasa nake son fara aiwatar da nawa kafin su, eh ka gane ba." Maɓera ne ya ce masa, "Kaugama kuma, Kai, wannan jinin Darma akwai ɓare-ɓare. Me kuma ya haɗa shi da Kaugama? Eh to ba, kamar dai akan tsuntsuwar yarinyar nan ne. Ka san shegen jin da yake tamkar wata hurul ain. Ɗan jin Maɓera ya cikin nazari, sai kuma zuwa can ya ce masa, "Eh, my son, in ko haka ne bari kada ka yi wani motsi, zan shigo Abuja a week ɗin nan sai mu haɗu. Don kamar zai fi dacewa ka taka yarinyar nan a matsayin tsane shiga gidan Darma kafin na iso, ko ba haka ba ne?" Ɗan jim yaron nashi sai kuma ya ce, "Ko ba?" Maɓera ne ya ce masa, "Yes, ɗan baba. Eh, babu damuwa, yanda ka ce haka za a yi, sai ka shigo." Daga haka wancan yaron nashi ya yanke wayar. Maɓera na wani murmushi. Ya ji daɗin wannan tattaunawar tasu matuƙa. Don tamkar ta bashi mafita ne akan tashi cakwakiyar. Har magariba ana zabga ruwa, don sallah masu AA duk a gida suka yi ta. Ummu ma sai ta waya ta yi masa sannu da zuwa. Haka ma Abba. Ya kira Mami bata ɗaga ba. Sai ya Fozan da babban yaya su kuma kowa na sashinsa. Bayan sun yi sallar isha, har lokacin dai Manal na a ɗan fushinta don bata gama sakin jikinta ba. Cikin kujera ta koma ta zauna tana shan tsamiyar biri da Ammi ta sako mata a kaya. Sai waya a hannunta tana ta latse-latse. Sai dai hankalinta na akan AA ne da ke zaune a inda suke sallah har yanzu. Ya jingina da tebul ɗin jikin gado, kansa a sama, idanuwansa a lumshe, alamar tunani yake yi. Yanda baya jurar ganinta a damuwa, ita ma haka ne gare ta. Yanda suke jin junansu a zuciya al'amari ne mai girma da fushi baya musu dogon zango. Wayar tata ta ajiye ta miƙe riƙe da kwanon tsamiyar birin. Har ta kai zaune a kusa da shi bai motsa ba, bai kuma buɗe idanuwan ba. Nan ta zuba masa idanuwa na fin minti guda kafin ta ɗan kaɗa masa hannunta a fuska, amma ko motsi. Sai zuciyarta ta motsa da ƙarfi. Duk abin da kaga ya saka AA a zurfin tunani irin haka, to lalle ba mai sauƙi ba ne. Tashi ta a wajen ta koma ta saman gado ta kwanta rubda ciki ta saita fuskokinsa a waje guda. Labbanta ta kai saman goshinsa mai ɗauke da sabon sallah ta sumbaci taban sallar. Sai kuma ta kama fuskar tasa da tafukan hannayenta duka biyu tana hura masa iska a saman idanuwansa. Tunda ta sumbace sa ya dawo hayyacinsa. Inda take hura masa iskar ya saka shi sakin ajiyar zuciya a hankali. Sai kuma ya buɗe idanuwan slowly suma. A haka yake kallonta, ita ma tana kallonsa. Cikin raɗa ta ce masa, "Me ke damun mijin Manal Giro?" Sai da ya lumshe idanuwansa ya sake buɗewa a kanta, sannan shi ma ya kai hannunsa ya shafi ta fuskar a haka. Cikin wata iriyar murya mai kasala da fitar da sauti can ciki. Yana kallon cikin idanuwanta ya ce mata, "Ƙaunarta mana. Fushinta na saka ni jin kamar an bar ni a duniyan nan ni kaɗai a cikinta." Murmushi ta kana ta ce masa, "Ni ma haka nake ji a duk lokacin da na ga damuwa a tattare da kai, bestie. Kana kusa da bestinka har kake iya zaman yin tunanin abubuwa ba tare da ita ba? Ko dai ba bestin ba ce?" Ta ƙare magana da ɗan turo baki gaba. Murmushi ya saki mai sanyi a karo na farko. Zuciyarsa na masa wani irin sanyi. Gajiyarsa na warware masa. Cikin sake tausasa murya ya ce mata, "Zo nan." Babu musu ta sauka a gadon ta koma inda yake. Shi ko yana binta da kallo har ta kai zaune. Zamewa ya kwantar da kansa a cinyarta tare da harɗe hannayensa a ƙirjinsa ya zuba mata limsansun idanuwansa. Gaba ɗaya a wannan dare Mami bata rintsa ba. Ta tsara abubuwa masu yawan gaske. Dan ta fahimci in har ta yi sakacin da Junaid ya cin mata, komai ba za ta ribanti da shi ba a wahalar zaman gidan Darma na shekaru kusan 38. Ya zama dole ta tsira da komai ko da 'ya'yanta ne da dukiyarsu. Batun jira yanzu babu shi, dan ba za ta iya ba sam. To, wannan ma jira za ta yi, me kuma za ta jira? Waɗanda Fatima ta aura ma 'ya'yanta su haihu ko me? Impossible. A wannan gaɓar dole ne ta fito na fito da Fatima. Tana idar da sallar asuba da hijabin da ta yi sallar asuba ta fito. Kai da ka ga Mami ka san ba ta da isasshen lafiya.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aji ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi, sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi. Gaskiya duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.